Na son karanta mana wani abu na san daga maganan almajirinsa, khalifansa, Maulana Sharif Ibrahim Saleh, wanda yake tabbatar da barrantar sufanci, barrantar ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu daga wannan firak ɗin na ɓata. A Sheikh Maulana Sharif, wannan diwanin sa ne, wata cirowa ne wasu 'yan uwa suka ɗan tsakuro wani abu daga cikin diwaninsa, Al-Muntakhabul Munif min diwanin Sharif radiyallahu anhu. Daga bugawa kawai, ba daga rubutawa ba, yau shekara 10 wannan, kuma a Zariyar nan aka buga kofi dubbai. Dan haka ba mu koye ba, wanda bai samu ba, ba laifin mu bane. Maulana Sharif radiyallahu anhu a cikin wannan littafin yana faɗin wata kasida ta sa wanda yake barrantar da sufanci daga aƙidan hululiyya, masu cewa sun zama Allah. Yana cewa laisa tasawufu bil hululi wala tahaqququ bi ittihad. Yace sufanci ba hululi bane, a shafi na 26 a cikin Al-Muntakhab Munif. Sufanci ba hululi bane, masu cewa Allah ya shiga cikin wani. Wala tahaqququ bi ittihad, tahaqquqi kuma ku daina kallon kowa da Allah. Me za su yi? Me kake tsoron mun an taɓa janabin manzan Allah? Auto na ɗauka za a yi harbi. Wala tahaqququ bi ittihad, kuma tahaqquqi sanin Allah ba ittihadi bane, bawa ya ce ya je ya game da Allah ya zama Allah, ya shi ma Allah ya zama shi. Fal ittihadu, wannan aqidan ittihadi, yace tariqu qaumin kafirina, hanyar wasu mutane ne kafirai, zawir tidad, wanda suke rinda za'amu bi anna al-abda rabbun, sun yi da'awa cewa wai bawa ubangiji ne. Wa huwa abdun bisada, yace kuma a gaskiyar magana bawa bawa. Ba'd al-lata'if fil qawabil wa hiya ajsamul ibad, yace akwai wasu latifan abubuwa a cikin qawabil, wata a cikin containers, shine kamar yadda ruhi ke cikin jiki ko kamar kamantan wannan. Yace wahi ajsamul ibad, kuma haka shine kamar sarayan tir da ita. Ya firqatal ilhadi, ya sharral ibad, yace ya kungiyan masu ilhadi wanda suka bar musulunci bayan musulunci, suka zama batattu korarru daga hadaran Allah subhanahu wataala, ya mafi sharrin mutane bayan Allah. Tashku sama'u nifaqaha, sama tana kuka da munafuncinsu. Dan munafukai ne. Idza laqukum qalu amanna wa idza khalu addu alaykum al-anamil min al-ghayz wa qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bima fi dhati sudur. Ai kawai ku ƙyale su duk, kawai ana tafiyar da su, ana bin su kawai yadda suke ne. In an koma sai a riƙa mana gwalo wai mu mahjubai ne. Eh, mahjubu ne bin nuri anhu insha Allah. Ka san akwai mahjubun bi da mahjubun an. Wal ardu tashku kal bilad, yace ƙasa ma tana kuka da su, tana baƙin ciki da suka zama suna tattaka ta. Haka duniya ma duk tana baƙin ciki da suka zama a cikin ta, garuruwa suna baƙin ciki. Yanzu Kano da garin da ya kai Kano kuka yanzu, wallahi wallahi ban san garin da ake son manzan Allah kamar Kano ba. Wallahi ban sani ba. Na taɓa gaya ma 'yan uwa shekara 10 da ya wuce, na shiga garin Kano sai na ga kamfanin MTN farkon fitowansu ana talla. Na bar Zaria na wuce ta me sunan shi, PZ, ana talla, an sa katti suna ta rawa, an sa waƙan wasu mutanen banza, irin dai ƙabilu, waƙan arna, ana ta rawa, katti maza da mata, ana rawa akan mota, ana sai da katin waya. Ina shiga garin Kano sai na ga mota an sa yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan motan ana talla, amma yaban Annabi Muhammadu aka sa sallallahu alaihi wasallam. Sai da ne kuka, wallahi sai da ne kuka. Ji bambanci. Ba lungun da zaka shiga ƙarfe 7 yamma ba zai yoyu bane kai tafiyan kilomita 1 baka ji dala'ilu na tashi a can, ishiriniya na tashi a can, diwani na tashi a can. Ba su da aiki sai san manzan Allah dukansu, bisarfin nasri an intima'ati muqaifiya, ba tare da kula da wannan yan dariƙa kaza ko wannan yan dariƙa kaza ba. Dukkan su ƙoƙarin su ya zamu kora mutane zuwa ga soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba garin da kiyayya ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito da fuskan kiyayya Ya kasa samun wurin zama sai Kano, sai da ya canza riga. Innal hulula wal ittihada, Shehu radiyallahu anhu ya ce, Maulana Sharif kenan, ya ce hululi da ittihadi la muntaha subulil fasad, ya ce babu wani barna a bayan kasa kuma bayan su, ba wani barna a cikin halitta bayan waɗannan, su ne ƙarshen barna. Allah ya kare mu. Ma fi shari'ati wal haqiqati manhajun bidar rashad. Yace ka san da an magana sai ce bai san haqiqa ba, an magana ce ai wannan kawai yana magana a shari'a ne ɗin iska. To Shehu radiyallahu anhu ce ma fi shari'ati wal haqiqati, ba saba ji na ina faɗin wannan ba, ma ai haƙuri, darura ne, ni ma bana so, wallahi bana so, darura ne kawai. Shehu radiyallahu anhu ce babu a cikin shari'a ko haƙiƙa wata hanya wanda ta saba ma shiryuwa da daidaituwa a hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In an ce hakika, abin da ake nufi bai da komai zuwa ga Allah subhanahu wataala. In an ce shari'a, wata malamai suna ba da misalin shi mafi kyau da hadisin da na yi kotin daga cikin shi tasu, hadisin Bukhari na mutumin da ya zo neman bashi wajen wani dan uwansa, ya ce kawo shaida, ya ce Allah, ya ce kawo kafili, ya ce Allah, ya ce to gashi. Kaga wannan kawo shaida Allah, kawo kafili Allah, wannan hakika ne, ba tsarin shari'a ba ne. Shari'a abin da ta ce idan za ka ba da bashi, za ta dawo tun bidani ila ajali musamman faktubu wal yaktub bainakum katibun bil adli wa la yaba katibun an yaktuba kama allamahu Allah fal yaktub wal yumlil ladhi alayhi al-haqq wal yattaqillaha rabba wa la tabta haka zuwa ƙarshe. Wala taktumu shahadata wa man yaktuma fa innahu athimun qalbuhu. Kaga a rubuta kuma ga shaida. In kana alladhi alayhi al-haqqu safiyan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. Shine abin da shari'a ya ce. Amma wannan mutum ya zo ya ce Allah Allah, aka kuma bashi ko, amma da ya alkawari lokaci kaza zai biya, da lokacin biya ya zo, ya zo bakin rafi yana neman jirgin ruwa, ba jirgi. Kawai sai ya sami wasu kirare, kawai sai ya saka kuɗin a ciki ya ɗaure ya wurga a ruwa, ya ce Allah ka kai. Wallahi in kai haka wai da sunan ka biya bashi, dole kai zamana, dole ka biya, ba wani maganan cewa wai ka biya wai ka ce Allah ya kai. To amma shi wannan abin da ya shi ne hakikan Allah ka kai, kuma Allah ya kai. Amma daga baya da aka sami jirgi, sai kuma ya ƙara kuso san kuɗi, ya ƙara zuwa da shi ya kawo, ce wallahi kuɗin nan ne da na ranta ban sami dama kawo. Ya ce ai ka kawo, wanda ka aiko ya zo. Shi ko mutumin kullum yana zuwa bakin ruwa yana jiran kuɗi, wata rana zai koma bai gani ba, sai ya dan tara kirare ya je sha ɗumin wuta. Yana tara kirare, yana tara, sai ya buɗe sai ya ga kuɗin shi da sako cin yanda. Saboda Allah ne shaida, Allah ne kafi. To amma ji amana, ba irin masu hannu a aljihun mutane suna ɗaukewa ba, ko masu jira aje su saci su ce waje ɗaya ne. To saboda haka shehu mu ya ce babu manhajin duk da bashar. A waɗannan mutanen ba abin burgewa ba ne mutum ya riƙa talla da abin da ya yi, ba abin sha'awa ba ne, amma kawai sashi ne na tabbata dimma wanda zan rufe da shi. Wannan wata 'yar majmu'a ce ta kasidu cikin yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da halifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin ta ina son karanta mana wata kasida, ko da yake ba zan tsaya fassara ta da bayani ba, domin Allah ya nufe da in zama ni na rubuta da dadewa da dadewa ba kusa ba. To wannan kasidar daga cikinta kasida ta 6 a shafi na 208 a cikin kasidu da aka yabi shehi na wanda na karanta kasidar sai yanzu Maulana Sharif Ibrahim Salih radiyallahu anhu. Kasidan tana wata an rubuta ta 2003 lokacin da to in ma haƙuri in ba da kisa ba wai a so na ba ne bayan da zan yi. Watan da ban san wani shiryuwa da alkhairi ba sai a cikin almajiran Shehu Ibrahim. Lokacin da nake kasan waje, duk na kirkin da na sani to mu ne almajiran Shehu.
Su ne masu suke gaba a sahun farko a wajen sallah, su suka fi kowa haddace Qur'ani, su suka fi kowa aikata alkhairi, su suka fi kowa zikirin Allah, su suka fi kowa kyautata ma maƙwabci, su suka fi kowa kyan mu'amala, komai sun fi kowa wallahi. So haka mun rayu a wata rayuwa mai daɗi, ba mu san komai ba sai alkhairi kawai a cikin almajiran Shehu radiyallahu anhu. Ina dawowa Nigeria sai na fara karo da 'yan iska da sunan wai su almajiran Shehu. Duk suka kaddara mana rayuwa, suka sa komai ya maka baki. Sai da na kai ma hali irin halin da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya shiga. Wata rana Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana cewa wani mutum ya zo wajensa, sai yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza, qala Rasul. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana can yana magana da mutane, bai wai ya kalle shi can dai. Sai yake cewa Sayyidina Abdullahi ibn, na ga ina ce maka manzan Allah ya ce, manzan Allah ya ce, baka kula ni ba. Ya ce kai da Allah. Ya ce da ne ake cewa manzan Allah ya ce, mu juyo mu kiɗime muna sauraron mutum.